وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Barkanmu da sake saduwa a wannan dare na Juma'a 23 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya, wanda ya yi daidai da ainihin 11 ga watan Ramadan shekara ta 1442, don ci gaba tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi mai albarka na Salafiyatul Hadis. Idan ba a manta ba, mun ɗauko bayani akan ainihin munafukai. Mun yi bayani jiya akan ayar take magana akan fasadi da munafukai suke yi a ban ƙasa, fasadi wanda yake fasadi akan ƙasa karan kanta da kuma fasadi akan mazauna ƙasa, mutane kenan. Insha Allah yau za mu ɗora karatu bisa ga ayar take biyewa wannan ayar don mu ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Alamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza qila lahum aminu, wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas. Wa idza qila lahum, su dai wa'annan munafikai idan aka ce da su aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, ƙalu, sai su wayannan munafikai su ce anu'minu, yanzu ma yi imani, kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani. Ala, sai Allah ce ku saurara, innahum humus sufaha, su ne ainihin wawaye na gaskiya, walakin la ya'lamu, sai dai su ban sani ba, ban san hakan ba. Idan muka kalli ayar da Allah yake cewa wa idza qila lahum, kamar yadda muka bayani, kila da kawila ne shine fili ne ma dai. Idan aka da su amanu, ku yi imani, wani ɗan imani da Allah da manzansa, saboda imani a kamar yadda muka yi bayani a baya, Imani zai ɗauki abubuwa guda uku: su yi imani, su yi ikirari da bakinsu, sannan su ƙudurce a zuciyarsu, sannan su yi aiki. Wannan shi ne. To amma idan aka rasa kowanne a cikin waɗannan gaɓoɓin, to akwai matsala a cikin imani. To wannan imani ana magana kan imani su bi Allah su manzon Allah, saɓanin yadda ba ana magana kan gaskatawa ba ne ba, ana magana ne akan tasdiq, ana magana ne akan gaskata manzon imani da Allah da manzon Allah, su bi Allah su manzon Allah. To idan aka ce da su wai da ke lahum amin, idan aka ce su yi imani su suwa, ma'ana munafikai. Wasu suka ce a'a, ana nufin Yahudawa, su ce a'a, da munafikai ake, amma dukkan wai da ke lahum aminu, idan aka ce da su suwa, zai ɗaukar munafikai ko zai ɗaukar Yahudawa. Aminu aminu, idan ce ku yi imani kama amanan nasu, ma'ana idan aka ce su munafikai su yi imani, imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su yi imani da mala'iku da littattafan Allah da saukar da manzanni, sannan ma'ana su yi imani da ranar tashin alƙiyama, su yadda da mutuwa, su yadda da aljanna da wuta da wasu haka a cikin abubuwa na ainihin na ƙudurci imaninsu, cewa Allah da manzo biyayya cikin abin da Allah ya umarce su, sannan su bar abin da Allah ya hane su. To shine su yi imani kama amanan nasu, kamar yadda sauran mutane suka yi imani. Su a sauran mutane aka ce Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam wannan bai Yahudan da ya musulunta, to shi ake nufi da kuma waɗanda suke ma da kuma wasu a cikin waɗanda suka yi imani a cikin Ahlul kitabi, su ake mana da annas a nan wajen. Wasu ce a'a, ana nufi dai ana mana kan al-muhajirun wal ansar, mutanen Makka da mutanen Madina, su ake magana da ku yi imani kamar yadda su ne annas a cikin wannan aya. To amma sai su ce qalu anu'minu, qalu anu'minu, sai su ce yanzu ma imani kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani. Kalmar da ya ce anu'minu istifhamiyya ce, wannan hamza ce istifhamiyya linnafai, tana tambaya ne da korewa. Yanzu da ta yaya, kuma ta yaya za mu yi imani, da kuma rainawa, haba yanzu a za a ce mu imani, haba ba kun san ba za a yi ba, ma'ana ba za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani ba. Ina kai ma'anar kalmar istifhamiya ce tare da tana da nafai, yanzu ma yi imani, ma'ana kuma suna koriya ne, ba za su yi imani ba kenan. Ko kuma ta kasance inkari ne, inkari ne, zaman lalle inkari ya kawo ta, sai yanzu ma ya ta yaya, haba haba, kamar suna wa waɗanda suka ce ku yi imanin inkari, tunda nan wajen Allah ne ya ce a yi ku yi imani, domin kalmar su yi imani a nan wajen su tunda Allah ne ya san ba su yi imani ba, kuma ya tona musu asiri a cikin aya. As-subha, kalmar as-subha shine ana magana akan ne, an ce as-safihu shine kamar jahili haka, mai rauni haka, mai rauni ra'ayi, mai ƙarancin fahimtar abubuwa na rayuwa, zai gane kaza mai kyau ba ne kuma mara kyau. In ma yana gane abu mai kyau ne amma mara kyau ne, to gane wanda yake kaɗan ce, ba gane ya ce sosai ba. To shine asafi, wawa, wanda baya gane abubuwa, gambucin wawa. Akwai wanda a iya ce masa wawa, kamar zai ɗauki ma'anar dolo haka, ko kuma wanda ba a iya bambance abu mai kyau da mara kyau. Sannan kisa Allah cikin Ƙur'ani mai girma ya ambaci mata da yara da wauta, domin suna da ƙarancin sani da ƙarancin fayyace abu mai kyau da mara kyau. Kisa Allah ya ambace su da wawaye a cikin Ƙur'ani haka, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa mun samu aya Qur'ani, Allah yake cewa wala tu'tu sufaha amwalakum allati
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما.
Allah yake cewa wala tu'tu sufaha a amwalukum, kada ku bawa wawaye dukiyarsu. To da Allah ya ce kar a ba wawaye dukiya, a nan yana ɗaukar ma'anar malamai sun ittifaqi gaba ɗaya a sufa cikin wannan ayar su ne yara. Ba za ka ba yaro dukiyarsa ba dan mahaifinsa ya mutu ka ba shi gadonsa, haka mace har sai dai aure ta mallaki hankalin kanta ya bambance abu mai kyau da mara kyau sosai da cikakken hankali. To kaga malamai sun tafi kan cewa sufa a ayar nan mata da yara. Kaga kenan dace mutum wawa wanda ba iya bambance mai ƙarancin fahimtar sani ba zai iya bambance wannan abin cutarwa ba ne. Yanzu yaro da ba ya dukiya duk sai halaka, zai bambance ya za a tattali ko a ajiye, haka ma mace. To duk wanda ke ƙarancin fahimtar maslaha ta rayuwa da abin da zai cutar da shi ko zai amfana da shi ba ya bambance, ana ce da shi wawa. Shi yasa za ka samu Allah ma ya gaya wa Yahudawa ce su wawaye, inda Allah yake cewa sai ya ƙulu sufaha minan nas ma wallahu.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Ta kaga nan Allah sai ya gaya wa sai ya ƙulu sufaha, sannu wawaye za su faɗa. Su waye wawaye a cikin ayar can? Sai kula Yahudawa ake suna inkarin, suna me yasa za a juye da alƙibla ta koma ainihin Saudiya. To magana kan alƙibla Allah ya gaya masa kai wawaye. To kalmar wawaye na ce ala innahum sufaha, da akidi ne da kasarawa cewa su bawa ne, walakin la ya'lamun, su ba sani ba. Ma'ana as-safi idan aka ce ma'ana nan Allah subhanahu wata'ala kamar yana rama mu'minai ne, yana kawar da su wayannan duk da ba gaban mu'minai suka faɗa ba. Wato wani zai tambaya ka ya za a yi su gaya mu'minai su ce wawaye kuma a gaban su. A'a, wannan abin yana faruwa ne tsakanin su da ɗan uwansu munafukai kafirai ko Yahudawan da yake sauran kafirai. In suna da tsakanin su sai su ce da su yanzu kuma za ku yi imani kamar yadda suka yi imani, su gaya musu a'a, da za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Sai Allah ya to Allah ya shi ne wasu nan gaibi sai mai ka saukar da aya kamar yana raddi akan abin da suke tsakanin su su munafukai din. To shi ne Allah ya saukar da aya. Ma'ana shi munafiki da'awa da alkhairi ba ta amfanarsa, ba ta amfanarsa. Duk wata da'awa ta alkhairi ba ta amfane shi ba, domin masu mummunan macin suke wawaye a ciki. Kaga shi munafiki ya tauya tsanin ƙetare iyaka da munafunci, saboda me? Yakan yi inkarin abin da ya sani, abin da ya zo masa na imani. Gashi imani ya zo a zahiri, ana magana kai karɓi imani, amma bai sai inkarin abin da Allah ya saukar kai tsaye. Qalu al-mu'minu, yanzu ma ya imani. Mana shi kullum munafiki ƙoƙari yake ne ya kange duk wani abu da ke zuwa ga shari'a. Isa za ka samu cewa su maƙiyan Allah duk wani mutum banza da munafiki in iska a duniya da duk wani mutum banza, shi kullum ya ce wancan mutumin kirki ne, kullum ƙoƙari yake ya zai ɗauki wata kalma wani abu mara kyau ya danganta zuwa gare shi domin me mutane su guje shi. Da ɗabi'ar mutanen banza, duk wani abu ne sa a guji wani ce wani mutum banza ne, to wannan abin shi ƙoƙarinsa ya zai ɗauko wannan abin wata kalma ko ba a ɗauko biyu mummuna sai ya jingina wannan mutumin kirkin don kowa ya guje shi. A lokacin da ba su ce a ce kowa ya za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani, har suna cewa sahabbai wawaye da su Abdullahi bin Salam, amma su ko kaga kenan me suna ɗan kalma ce, kalma ce za su sami a guje su. An ce ai wannan wawa ne, za su ware shi ba su ware shi ba. To shi ɗabi'a ce ta biyan Allah su kawo wani abu, duk abin da zai sa a guji bawan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen sun siffanta da hauka da sihiri da bokanci, Da waƙa dan me? Dan a guji abarsa. Isa Allah yake cewa kazalika ma atallazina min qablihim.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Isa Allah yake cewa ba wani manzo da zai zo, ba wani manzo da zai zo. Kazalika ma haka ne ma atallazina min qablihim min rasulin illa qalu ba wani manzo da zai zo ba ce ka gabanin haka ba shi sun ce da shi ne shi wannan manzon sahir ne ko kuma sai shi majnun ne. Ma'ana sun danganta ya zuwa ga da sihiri ko hauka. Isa za ga a cikin Qur'ani Allah ke cewa fala uqsimu bima tubsirun.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Na.
إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Na. Kaga a lokacin da Allah ya ce fala uqsimu bima tubsirun, ba sai na rantse da abin da kuke gani iya gani ba, wa ma la tubsirun, da wanda haka gani, innahu laqawl rasul, kana shi zance ne daga ainihin shi Qur'ani, zance daga rasul, wani manzo karim mai karamci, malaika Jibrilu. Ma'ana suna kwas danganta manzon Allah wasu abubuwa cewa Qur'ani ƙarya ne ma, wani mutumi ne a bayan gari ma, mutum ba balarabe ne ma shi ke koya manzon Allah Qur'ani ya zo ya faɗa. To kullum sa su kawo wata kalma da su yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dabe mutane su guje shi. Shine Allah shi inna qawla rasulun karim wa ma huwa biqawli sha'ir, ba zancen mawaki ba ne ba, Qur'ani ba waƙa ba ne ba. Qalilan ma ne, kaɗan ne za ku yi imani. Wala bi qawli kahin, sannan ba zancen alkahin ba ne ba, ba zancen boka ba ne ba. Qalilan ma zakaru, kaɗan ne za ku yi, kaɗan ne za ku yi tintintini. Tanzilan min rabbil alamin, Qur'ani saukakke ne daga ainihin Ubangiji. Dai Allah ya tabbatar masu cewa Qur'ani daga Allah ne. Wayannan mutane da suke inkari ka manzon Allah, kana fara manzon Allah baya, sai wani su yaba manzon Allah wani abu da kowa zai guje shi. Sai Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'da al-aqawi, da manzon Allah zai kirkira wani zance ya zo ya ce ya faɗa jingita zuwa ga kuma muka faɗa ba, la akazna min bil yamin, wallahi da mun kama shi da hannun dama, summa qamin mutum, da mun yanke masa akala laka, da mun yanke ma wannan jiji da take raba jini a jikin ɗan adam. To annaba ka dan me a tabbatar wancan kalma ta yaba ta ƙoƙarin me jingina masa mummuna ƙarya suke yi. Sa Allah yake cewa sun ma'adbar wastakbar.
ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر مبين.
Na'am.
إن هذا إلا قول البشر.
Na'am.
سأصليه سقر وما أدراك ما سقر.
Allah yake cewa summa adbara wastakbar, sannan ya juya baya girman kai. Faqala in haza illa sihrun yusar. Kasance annabi ma wannan Qur'anin sihiri ne bi usar, irin wanda ake hakaitowa a ji ya je rawaito ya samu ya hakaito zai hikaya sai su shiga sai Qur'ani sihiri ne ma ba ku bi shi. Kaga me ana bari a yaba ne manzon Allah cewa wata kalma mara kyau wanda kowa zai wuce shi ne ɗabi'a mutanen banza. Shi ne ɗabi'a mutanen banza. Shi ne Allah yake cewa in huwa illa qawl, in huwa in hadha illa qawl in aiwa qala in huwa illa in huwa in hadha illa qawl bashar. Tace wannan zancen mutum ne, mutum ne kai a fararin nan, wani bai mutum ne kai a bayan gari, ba Allah ne saukar ba, dan me a guje shi. Allah ya ce sai su ne saka za mu sa cikin mutum saka shi wannan baki mai masa da wannan magana. To ɗabi'a ce mutanen banza, ya za a yi a ƙirƙiro wata magana ta mummunan magana a jinginawa mutumin kirki. Ina fata mun da kyau, ba wai faru da kan annaba da ayi sa Allah ya ce wa khalaqa anna li kulli nabiyyin aduwwun min al-mujrimin. Allah ya ce duk kowane mun sanya kowane annabi Daga maƙiya a cikin mutanen banza, mujrimai ba su Allah. Duk inda kai mutum kirki ne, ka damu. Me yasa za a samu yanzu na jin a kwanan nan an danganta a kwanta mu cewa dan ta'adda ne. Ɗabi'a ce ta mutanen banza. In dai mutumin kirki ne wane ta ce ai kaza ne dama ai an ci zuwa wannan giya ne gurin faɗo ta kalma ƙwaya ɗaya wanda ne za ta kansu ɗinsa kawai wani saurare shi. Manzo Allah ne ka da awa mai aka danga masa sai a wanda ya zo ya ce to an duba ki wa mutum ce ka ce kun ka yana wa za ka saurare shi. Wasu ma a ce ne za ka wani na wa'azi suka goshe ka kare da shi dan me kana saurare shi a imani da shi. To ɗabi'ar mutanen banza ce dole duk wani abu za su yi ƙoƙarin su kange mutane da kasan mutumin kirki za su yawa masa. Mu ɗin da mai ba a ce mana ba kuma zai iya za a iya gaya maka cewa na ɗan shi'a ne, wani ɗan kaza ne, dan me duk ko guda ƙarya ne ba dan ka sa saurare shi. Ɗabi'a ce mutanen banza haka. In dai za ka yi da'awa, in dai za ka yi da'awa sai ka guje. Ana nan me aka ce? A ce aka ɗan izala ne baya sa annabi ku saurare shi. Ana a gani haka aka ce saboda me kakku saurare ɗan izala ne baya sa annabi. Saboda me? Dan Allah wanda ya ce ba sa annabi za su saurare shi? Ba su saurare shi ba. Saboda me? To ka zo ka ji mana a nan muka yi darasi guda muna kara mutuncin manzon Allah. Don Allah da manzon Allah muke kare su akan jingina su kalma ma. Amma sai ce ai baya san annabi saboda me kar a saurare shi. Shi mutum banza idan mutum baya san ka kawai baya san ka yana adawa da'awarka shi ba wasu cewa abin da ke daidai kake yi ba zai dame shi ba. A'a, hasada ya za a yi sa ka a saurare ka, kar a saurare ka. Shi yau ji ba ba zai bari wasu saurare ka ba. Ina fata mun da kyau. Ma'ana ya za a yi sami kar a saurare ka. Isa duk abin da za ka yi mutum, duk abin da za ka yi wani mutum, duk kowa ya shi, duk yadda ke son sa, duk yadda ke kyakkyawa san ba san kai baya san ka, ya hasada yake maka. Wannan yasa wannan hadisi da yake cewa jibatul qulubi ala hubbi man asa ilaiha bi man asa ilaiha, an halitta zuciya bisa san wanda yake kyauta maka da kuma fushi ga wanda yake munana mata. Kaga wannan hadisin ƙarya ne, bai tabbata bai da sanadi, ilimi ne kawai, amma ya shahara kowa kuma duk mun hada ce a islamiyya. Da haka kaga hadisi ne da bai inganta bai da ma asali, ba wace bai ce da hidi bai ma da asali. Irin hadisan wannan hadisin kaga ya saba. To wallahi idan mutum yana adawa da da'awa da sarki ta addini, ba wani abu da aka sake da sai soka haka ya zai zage ka, zai gaya bakar magana. To haka ɗabi'a ɗan adam take. Nisa sai dai Allah ya gado wa annaba dole su san masu adawa da su. Amma da ƙarshe Allah ya ce a cikin aya wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Allah ne ya isa maka hadiyan mai shi da wani sira mai taimakon ka. Domin Allah ta'ala idan ya so shi da wani ba wanda ya sai hana, idan ya so sa saurare ka fahimci da awaka, kowa ma kowa mutu kowa ma sai ya dawo. Sai za ka samu hidaya kala biyu shi, akwai hidaya tawfiq akwai hidayatul bayan. Kai dai aikin gabi kai wa'azi karanta ka ce Allah ya ce annabi ya ce, amma gamdakatar ɗan Ubangiji ba zai kashe da ya gane cewa kaza daidai ne ya bi wani Allah ne yake yi. To da haka duk wanda zai bin da'awar, duk wanda zai bin da'awar Allah da manzansa yana ƙoƙarin bijire mata, to wannan aya ta saka kansa. Shi wawa ne shi, wawa ne shi. Ina fata mun da kyau. Duk wanda sa Allah ya ce man yadda Allah Ibrahima
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Isa Allah yake cewa a Qur'ani in man yargaba an millati Ibrahim illa man safiha. Yi waye ne zai kyamaci? Ai ba wanda zai kyamaci a millar tafarki Annabi Ibrahim sai wanda yake wawa, sai wanda ya wawaci kansa. Har da tafarkin Annabi Ibrahim ce manzon Allah yake kai, ya ce muke kai har a yau. Duk wanda zai rinka adawa da musulunci ko ya rinka adawa da da'awa ya ce wa dan ta'adda ne, wa dan boko haram ne, wa dan shi'a ne, wa dan mutum banza ne, wa dan kaza, kai da kasa ne shi kaga shi ne gambutun wawa, shine gambutun, shine gambutun wawa, shugaban wawaye. Ina ba ta fahimta da kyau. Da haka to idan a lokacin da kake da'awa, lokacin da kake da'awa wasu ke adawa da kai, suke fushi da kai, suke yaƙa ka ta ƙarfin tsiya, to a wannan lokacin kai da'awarka sai dai Allah ya taimake ta. Taimakon Allah kala biyu ne.
Akwai taimako a aikace, akwai taimako a bayani. Malam, ba mu aya da Allah ya ce inna Allah yudafi'u an allazina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah yake cewa Allah shine ya daki da yake ba da kariya allazina amanu sai kai imani. Lalle Allah baya taimako, baya goyon bayan mutum da ke alkawar mai yawan ha'inci, mai yaudari, mai yawan kafirci kuma. Kaga na to nan da Allah ya ce Allah ya ba wani sai imani kariya. To kariya kala biyu ce, ko ne a ta kwalle kwalle, a ta kwalle kwalle, Allah ya ba kariya, Allah ya ba kariya. A kuma kwalle kwalle kuma Allah ya ba ka sani. An shirya za a kashe ko za a kama ka, Allah sai ya ba ka sani. Duk an yi magana zai Allah ya warware maka. An gane wannan kariya ce a baki. Kisa ga cikin ayan nan Allah da yake cewa su ne in an ce su su imani su za mu iya kamar da wawa suka imani. Sai Allah ya kaga Allah ba mun labari a cikin aya. Allah ne masu labari ko su ba sani ba. Har Allah ya ba su kariya ne a zance. Ina fata mun da kyau. To idan Allah ya ba kariya, duk irin bala'in mutum Allah sai isa manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya tsoron sharrin wasu mutane, ya tsoron sharrin wasu kafirai ko za a yi tukku an gwashi da makirci, idan tsoron sharrin mutane sai an yi manzo Allah ya wata addu'a. Da yawa idan wannan addu'a ko kai da kai ta yanzu addu'a, ko kai da kai addu'a a yanzu, duk bala'i ko a fada shugaban kasa sai da aka zauna aka tattauna aka za ta tattauna kanka, to wallahi in dai kai addu'a har a zauna a tahi ba sai magana kanka ba har ai a jima idan aka wancan yawaya ne ya labarin budget, ya labarin kaza, wai ya labarin mai ya za a yi kuma ta wallahi har aka za ta ka ba. Allah sai ya wani da su kai har a tashi. To za a yi tsoron sharrin su da sai wannan addu'a, ya addu'a yin addu'a daga an zo an zo daga an zo filin an zo za a karatu. In ke wannan addu'a kai ma yanzu daga an zo za a kanka ana tsoron kulla ma sharri. In da zan addu'a to wallahi har a tashi ne sharri ba zai kulla kanka ba har a tashi. Allah sai Allah ya manta da su kai, sai ya koya da shi kashi ai ba za mu yi mana kan wani, to ya kuma jawo gobe gobe ma mai za a yi haka za ku manta. Ina fata mun da kyau. To shine wannan Allah kai ba mutum kariya ta ko ina. Wannan shi kariya da Allah ke mutane ta yake cewa mu ne kariya ta hanyar mai ya san da kai abin da kwalla ka na makirci kuma yadda yawan wani nan wajen. Ina fata mun da kyau. Sannan kuma Allah mu wannan ma dai Allah ya ba su kariya a aikace, inda Allah ya ce iz yuhi rabbuka ila al-malaikati.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Na'am.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Iz yuhi rabbuka, yayin da ubangijin ka yi wahayi zuwa ga ilal mala'ika, zuwa ga mala'iku, inni ma'akum, cewa ko wani ni na tare da ku, kai ya sai fasabbata allazina amanu, su tabbatar da waɗanda suka yi imani akan digadigan su. Saboda in bi qulubil ladzina kafaru uba, za mu cilla a cikin ainihin zakata wani suka kafaru uba tsoro da fargaba da tashin hankali. A zo filin yaƙi su tarsu gigice su kasa nutsuwa. Ina ba ta fahimta da kyau. Wadribu fawqa ala, Allah ce ku da kesi a wuyayensu. An gane ku? Wadribu minhum kull banna, sannan ku take su a gefen a yatsun su, dukkan wajen yatsun su. Haka nan a filin aiki Allah ta yi mala'iku su ne su taimaka wa mummunai. A wannan mai taimako ne da Allah ke mai ta aiki. Allah zai taimaka wa mummuni ne ta aiki ko gome ta tsanance. Ina fata mun da kyau. Haka nan Allah wasu ne kala biyu. Da haka duk abin da wani zai kulla ba da sharri, in dai kana kan hanyar ta gaskiya da wa kake, in Allah ya Allah zaka fita. Ba na manta akwai lokacin da a muna zaune a garin muna karatun hadisi a zango. Ina wasu karatun hadisi, ya samu wasu masu saɓanin fahimta ɗan abin nan. Yana ke gomi. To aka samu ala su din sun gama shirya za su rarraje ni. An nemi gorori da makamai za a tafi, za a rarraje barista. A lokacin da tsotsayi kai da za su sun gama shirya su tara hanya. Ni ban lokacin ni ba ma sani ba. To Allah zai so ya mai ya kunyata su, ya taimaka da awarsa. A cikin wayan da za su ta hanya su yi duka.
Shi ne kira ni a waya misalin ƙarfe 12 na dare. Mun gaisa da shi da muke minti 51 da shi. Na riƙe mintuna minti 51 da shi da kuɗinsa muna waya da shi. Ya ce kaza, in ce wa kaza ne, in ce duk an faɗa ina waya masa da kai. Ya ce an ce kaza, ce ni ban ce kaza, kaza na ce. Haka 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 haka. Ni kan minti 51 da shi. Da nan wannan magana ta hanyar ta rushe. Dole bi ka gami Allah ne ke taimaka mutum. Allah ne ke taimaka mutum. An taɓa yin wani bawan Allah ya rasu, ya taɓa yunƙurin da tuni ba zance na ake ba a yanzu. Amma da Allah ya so ba da kariya ya gama abinsa, zancen bai wuce wajen ba. Allah ya ba zancen tasiri. Da zancen an so iya da propaganda ta so ya propaganda ta ƙarya da ta wa wajen ci an samu ala a rayuwa. Ta lokacin da kwata bala kuma yana wajen ba tun da ba Allah ya san Allah ya kansa. To haka rayuwa take. In za ka ba da awa ta sai Allah shi zai ba kariya. Kai kai dan Allah, kai haƙuri, ka jure, kai dan Allah. To Allah sai kawo, zai kawo mai mafita ta inda baka tsammani. Ta inda baka tsammani. Ba wani abu a duniya da bai mafita. Na rantse da Allah, duk a lokacin da kake jin cewa ba yadda za ka yi, to Allah sai baka ba yadda za ka yi. Amma duk lokacin da kace lokacin da hanya ta kulle ka samu fita, ka tuno Allah, Allah ne mai girman cewa akwai mafita. Ko da ka kasa fita a tunaninka, ko da tunaninka ba mafita, to dan Allah akwai mafita. Ya Allah yake wannan mafita. Bari ba ƙarshen misali a duniya. Lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa, biyo sai ana cikin fafata wuta, ana gudu, Annabi Musa sa a bakin tsakiyar, a bakin teku, ba banda bai da ƙarshe. Suka ce lalle yau Musa mu fa mun halaka, an rutsa da mu. Annabi Musa bai ce gaskiya ni Allah yana tare da ni, zai shirya da ni. A lokacin da Annabi Musa da kowa da kowa sa kowa imani da babu hanya, babu wata hanya, ba fita a duniya. Amma Allah sai ya ɗauki sanda ka buga teku, yana buga sai ya samu hanya sai aka wuce. Allah yake mata hanya da babu hanya, kaka da kawai. Allah ya zaka hanya inda babu hanya. Da haka ka ɗauki wannan a wannan kisa, ka ɗauki kisa da ranka kullum ka ce Allah ne ke ba hanya inda ba hanya, to ka gama. Allah ne ke bata hanya inda babu hanya, inda ke da kowa duk duniya kowa imanin babu hanya a zahiri, a iya kuma fahimta nan sa babu hanya, to lokacin Allah zai bata hanya kuma. Kaka damu da kowa, ka iman Allah, ka ba Allah, sai ka samu waraka. Sannan a cikin aya za mu fahimci jahilcin wanda ya fahimci addini kewa wannan addini kewa addinin ƙasa. A nan kaga Allah ya nuna mana cewa sun jahilai ne, ya kore ilimin su saboda su a tsammanin su ba sanin suke ba shi, walakin ne la ya alamu su ba sani ba, domin su ne ma mafi jahiltan mutane, amma su a kiyayen gaskiya su ba san cewa su jahilan ba ne, ba sani ba. Wannan shine ilirabin ayan nan. Sai dai za mu yi ainihin ƙarshen tafsirin ayar a taƙaice, saboda na gaji da rukan wannan speaker musan ɗauka su ta hannu ya faki aka yi sosai, zan iya ci da karatu ba, ni dole taƙaita karatun a haka. Sai dai kai mai irabin ayar dai ba shi haka. A duba irabin ayar yanzu, Allah yake cewa wa iza qila lahum, wa iza qila lahum, idan ka ce da su, wawun nan wawun istifhamiyya ce, iza zarfu ne lima yastaqbalu min zaman khafid bi shartiyya mansuban bi jawabihi. Qila fi'li madi ne, asalsa qawila ne ko mun faɗa jiya, fi'li madi ne bani lil majhuli, wannan bil fa'il kuma shine huwa, wannan bil fa'il huwa, lahum jar majrur ne, la hum jar majrur ne, to la ta harfin jarra ya zama muta'alliqan bi qila, wa qila fi mahall jarr bil idafa. Aminu fi'li ne amri wani ala al-hazf ne nuna ihsal bil waw wal jama'a wal waw wal fa'il waw fa'il wa jumla fi mahall al-nasbi maqul al-qawli kama khaf harf jarr, kafin harfin jarr ne, ma masdariya ce ana amana, amana fi'li madi ne, wa ma masdariya ce, wal fi'li fi ta'wil masdar fi mahall al-jarr bil kafi, wal jar wal majrur muta'alliqani bi mahzuf wa hal aw Aw maf'ul mutlaqan wa taqdiruhu amanu imanan ka imanin nasi hada kaddara shi. Annasu fa'il marfu'un ne, qalu fi limadi fa'ilu wa fa'il وجملة لا محل لا محل جواب الشرط غير جازم. Anu'minu حملة الاستفهامية شيء نؤمن فعل مضارع فاعل وفاعل نحن فاعل نحن كما سبق يقول لم يروي أباكو كما أمن الناس أو كما أمن الصفا تقول كما الناس قالوا لله يروي أباكو فعل ماضي a kama mun da an fita kama baya ko ni ne la ne kama yanzu ko yawa mun ne kama da sun sake kama ba. Amana sufaha fi'li madi ne wa fa'ilansa. Amana fi'li madi sufaha wa fa'ilin kenan ko ala inna sufaha walakin la ya'lamun. Wannan zai shiga da rabin shi ma waccan aya da muke karantawa a wancan satin zai shiga da rabin wancan ta wai da wannan wai da zai ga wancan da rabin aya wai da ke lam la tusibu al qalu kama qalu inna muslimun zai ga da rabin ta ala inna sun walakin la yashkurun tunan kuma walakin la ya'lamun kai bambancin kalmomin ne, amma da rabin ala inna hum sufaha walakin la ya'lamun da kuma ala inna hum sun walakin la yashkurun ɗin nan duk rabin da ne kawai ba sai an sake ba shine kawai. Sai za mu yi rabin wancan ayar kwaɗar za mu yi rabin ɗin nan tunanin ko ba ɗaya ce ko ce to ba mu ɗaya a cikin ɗaya kuma mu bashi yukhadi'una fi'ili ne mudari marfu'un zai zama kenan subutun nunin ko inda ya yi ga cikin af'al kansa kenan ko wal wawu fa'il shi Allah wal jalala ne maf'ulun bihi mansuban mutum wannan zai zama kenan wajen musta'ani kwata ce wakila wasu cikin mahaliya ce wallazina wawul adiba ce allazina ism mausul ne ma'dufun ala Allah amanu fi limadi bani al dami wal wawu wal fa'il wujud asilatul mausul la mahalla min al-i'rab wa ma wawul haliya ce ma nafiya ce yakda'una misal yakaduna ne ɗaya ne yakda'una yakaduna ɗaya ne yake da yakaduna Allah ɗin can yakaduna ɗin can illa alatul hasal ce istisna'i ko illa anfusahum maf'ulun bihi ne wal ha'i min mahall al-jarri bil idafa wal mim lil jam'i wa ma yash'urun ma wal istinafiyya ce ma nafiya ce la yash'urun istinafiyya la mahalla min al-i'rab. Alhamdulillah dai Allah ya ba mu lada wanda kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.